Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka lafin kwala. Lafin kwala ko in ce kwala irin ta 'yan makaranta. Mun yi bidiyo a baya yadda ake yanka kwala irin ta 'yan makaranta. So amma wasu, ko in ce shi wannan kwalar lafin kwala ba ɗaya take da irin waccan ɗin ba. Ita wannan an yi ta tambaya da yawa a cikin group ɗina cewa ya ake yanka ta, har ma ina cewa zan yi bidiyo, amma dai Allah bai nufa ba sai yau zan yi wannan bidiyo. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ke wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi liking, sannan a yi sharing idan ana jin daɗin wannan videos ɗin da muke yi. Sannan masu buƙatar koyon ɗinki a online sai su neme mu a 07063797571. Yawwa. To, ita wannan lafin kwala, kamar yadda nake ta bayani a cikin group ɗina cewa za a naɗa abin da za a yi kwala da shi kamar na ɗaya yankan hijabi. Kamar na ɗayan yankan hijabi. So wasu sun gane, wasu ba su gane ba. So yanzu dai gashi zan yi bidiyo ko zan yi bayani a kai dalla-dalla. To, misali yanzu idan za ku yi wannan kwala ɗin ne da satin, kuma da me za ku yi? Misali a ce na siyo satin ɗina yadi guda, kamar yanzu wannan, wanga bai kai yadi ba, duka wannan 28 ne. To misali kun ga shi atamfa ce, ga ta nan ko, ga ta nan lafin kwala. Amma wannan ba yankawa zan yi ba, kawai zan zana ne saboda ban buƙata, ni ba zan yi aiki ba yanzu, ga kawai zan zana kwalan ne in muku cikakken bayani ake fidda ita, amma ba yankawa zan yi ba saboda ba shi zan yi ba ni kwata-kwata. To, misali yanzu wannan ƙyallen na ce a yi yankan hijabi, amma ba dabulin ba. Misali yanzu wannan ƙyallen, ai idan hijabi za a yanka dole sai ya zama guda biyu ko? To yanzu wannan shi kaɗayansa haka yadda ke guda ɗin nan, guda kawai gudan nan haka. To sai a lanƙwasa shi haka. Kun ga ba haka shi ne na ɗaya yankan hijabi ba? Haka shi da ake yankan hijabi ko? Haka. Haka da ake yankan hijabi. To wannan nake nufi. To yanzu kwalan za a yanka kwalan a nan ne. Ba wai nan straight ba, ba nan ba, a'a, nan wajen nan inda kun ga yanzu misali nan, kun ga ya shakin ko, kun ga yanzu ya shakin, kun ga ya shakin. Saɓanin nan, nan idan an ja ba zai yi shakin komai ba. To yanzu nan da aka yi shi haka, da an sa kwala an hagoge, duk yanda aka kwalan za ta kwanta kamar haka. To misali yanzu haka, ta ya kenan? To yanzu bayan an yi ma ƙyallen haka, misali kila kwala, ita kwalan da za a yi, wuyan, za a auna wuyan wanda za a yi ma kwalan. Idan wuya V-neck ne kuma wanda irin wuyan da ake so a yi, da an hidda wannan wuyan, to za a zo a auna wuyan. Duka round ɗin wuyan, round ɗin wuyan nawa ya basuwa, awon wuya kamar haka. Awon wuyan da aka yanka, misali haka, nawa ya basuwa, ko nawa ya basuwa, to shine faɗin kwalan. Idan kuma tsini za a yi, misali yanzu kamar haka, gashi yanzu wannan ƙyallen na haɗa shi haka, nan shine kwalan, nan inda ba yanka, nan inda yake shakin ɗin nan shine kwala, shine za a fidda kwala shi. Kun ga kwalan ta fito kenan, babu straight, babu gaba, babu baya, babu ko ina, kwalan ta jijjige kamar haka. To bayan an yi haka, yadda zai fi sauƙi sai a kuma lankwasawa kamar haka. Kun gani? Still dai nan shine. Mu ɗauka wuyan da za mu yi, mu ɗauka wuyan da za mu yi, mu ɗauka wuyan 14 ne. Round ɗin wuyan mu ɗauka 14 ne. To, 14 shine inci duka ko? To sai a zawo daga nan. Ga kwalan, ga inci, misali mu hawa ɗebe tsawon kwala. Faɗin kwalan ya danganta da wani irin kwala za ku yi, ko wacce kwala za ku yi, me faɗinta kuma me ya tsawon su. Misali bari mu ɗauki inci 3, mu ɗauki inci 3 da rabi, ga shi ga inci 3 da rabi, daga nan inci 3 da rabi, sai mu yi alama. Gashi. To sai mu sa rula. Nan inci 3 da rabi, sai mu dawo nan ma ƙarshen mu sa inci 3 da rabi, mu yi alama don kar ya juye. To sai a so a sa rula a ja. To kun gani yanzu ko?
To yanzu mu ɗauka kwalan wuyan za mu yi kwalan, mu ɗauka inci 14 ne wuyan. To sai a zo daga nan a auna inci 14 ainihin wuyan. To in ainihin wuyan 14 ne, to za a cire. Idan kuma kwalan ba za ta kewaye wuyan gaba ɗaya ba, kamar kila yadda kuke gani a wannan foton. To misali wuyan 14 ko, to sai mu sa 15, wanda idan an zo an haɗa zai dawo 14. To ga 15 nan, ga shi kamar haka. Kun ga kwalan kenan. To sai tsini, idan ana buƙatar kwalan a mata tsini ko ma tsini ko ma me za a yi, idan tsinin da take da shi ana so a yi wannan tsinin, so haka kawai za a yi. Misali kawai sai a dawo a auna, a ƙara kamar inci, ya danganta da tsinin, tsinin dogo ne ko guntu. Misali bari mu sa wanga tsinin inci 6, ga alamar inci 6 daga nan ƙarshen kwalan gida. Sai kawai a zo a sa rula, a sa rula daga nan a yi haka. To kun ga shikenan. Kun gani wannan shine kwalan. Kawai za a zo a yanke, za a zo a yanke nan zuwa nan. Shikenan an gama kwalan, shikenan daga an yi wannan kawai sai a goge a birkice, a goge a birkice, a saka wuya, a zo a lanƙwasa ta. An lanƙwasa an ga za a kwalan ta ba da haka, ta ba da wanga tsinin, ta ba da shi kamar haka. Yawa idan kuma kwalan kun ga ta haka girma, kawai sai ku yi ku yadda kuka fahimta dai yadda dai kwalan, yadda hoton style ɗinku yake. Ita dai wannan kwalan ina cewa a naɗa atamfa ko yadi kuma me a naɗe yankan hijabi, to haka nake magana. Haka kun ga atamfa na haka ko yadda tana haka, sai a lanƙwasa yankan hijabi da ƙyalle ɗaya kacal. Bayan an lanƙwasa da ƙyalle ɗaya kacal, sai a dawo a yi mata haka yadda za a zo a fita wannan. So wannan shine yadda ake yanka ita wannan laifin kwala ɗin, laifin kwala, kwala wacce take laifin, kuma ba a sa mata gun stiff. Idan aka sa gun stiff ɗin, to ta tashi a laifin kwala kuma, don ba za ta yi wannan shakin ɗin ba. So da take ɗinta haka za a bar ta babu lalle ɗinta, shi zai ba da dama ta yi wannan shakin ɗin. Sai dai ina ganin ba laifi ana iya sa paper gum ko abin ga ko stiff, amma shi ma abin da fi kyau a lanƙwasa shi kamar da ɗaya yankan hijabi kamar yadda an ka yanka kwalan, saboda shi ma shi ɗan dinga ba kwalan dama ta yi shakin ɗin, saboda shi ne yasa idan an kasa kwalan sai shi zamana ta yi lafin ta kwanta yadda ake so. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Masu neman mu a Telegram da WhatsApp sai su neme mu a lambar da muka ba su da wadda ke kan bidiyon nan. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.